Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكما أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الحمد لله العالمين الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وكما هلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا وكنا نحن الوارثين. وكم يا رسول الله ga yawa mutanen Makka da sauran mutanen duniya, kam da yawa a halakna wa kama halakna min qaryatin, da yawa muka halakar da alƙariya wato gari badirat ma'ishataha, wanda muka yi musu alheri, muka ba su lafiya, muka ba su jin daɗi, muka ba su dukiya, muka ba su mulki, sannan muka aiko manzo suka ƙi karɓan manzon. Aka yi aka yi suka yi karɓan manzon. قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. A cikin suratul Nahl Ubangiji yake faɗin magana mai kama da wannan, bai bayani mai yawa fiye da wannan. Yace ka buga musu misali, ka ce musu akwai wani gari, garin gari ne amintacce, na yi alkawari na amintar da su, yunwa ba za ta zo garin ba, yaƙi ba zai zo garin ba, na yi alkawarin haka. Wani gari ne, ka buga musu misali, wani gari ne na yi alkawarin yunwa ba za ta zo garin ba, kuma yaƙi ba zai zo garin ba, na amintar da su gabarin yunwa gabarin yaƙi. Ta ko'ina alheri yana zuwa musu, kudu da arewa, gabar da yamma, ko da hadi ko da noma ko ba noma, na yadda abinci zai zo ta ko'ina, kuma komi zai zo a gari. Ya ce wa garin min kulli makanin. Fa kafarat bi an umillahi, sai wannan garin suka butulce ni'iman da na yi musu. Bayan sun butulce, sai na ɗanɗana musu azaba ta yunwa da ta tsoro, domin na riga na ci at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Amma da suka butulce, fa azaqa Allah libasal ju'i wal khawfi, sai na ɗanɗana musu tufafi irin na yunwa, suka ji yunwa har suka yi ta cin cin karnuka saboda yunwa. Wal khawfi da tsoro kuma, yaƙi ya zo, kullum suna jin tsoro kada yaƙi ya far musu, kullum suna cikin jin tsoro kada yaƙi ya far musu. Saboda me? Saboda aikin da suka yi. Menene aikin da suka yi? Walaqad ja'ahum rasulun minhum, haƙiƙa mun turo musu wani annabi daga cikin su, fakazzabuhu, sai suka ce ƙarya yake yi. Buga musu misali, wani gari ne wannan garin? Garin su. To shine wannan, wa kam da yawa halanna muka halakar da min qaryatin wata alƙarya baɗin ma'ishata, wanda muka ba su arziki da abinci da alheri, sai suka butulce, suka yi girman kai, suka ƙi bin gaskiya. Fatilka masakinun, ganan garurukan mutanen sun zo kufayi, lam tuskan min ba'di, bayan mun halakar da mutanen da suka yi kafirci din, ba wanda ya sake zama a garin, garin ya riga ya zama kufayi. Lam tuskan min ba'di illa qalilan, sai dai kaɗan gaba. Gari ne gashi har yanzu garin yana nan.
An yi kafircin, an yi fir'aunancin, an halakar da kafir, amma dai garin bai zama kuma yi kamar garin Adawa da Samudawa da Mutafikat ba. Ya zama wa birin mu'attalatin wa qasrin mashid. Akwai sauran garurukan da aka yi haka da su, amma har yanzu suna nan illa qalilan. Wa kunna wa'ancan garurukan da na halakar da mulkinsu da dukiyoyinsu da komi nasu, sauran kangaye, ina magajin dukiya, ina magajin mulki, ina magajin gida? Babu. Yanzu ni ne magajin wurin, in ji Allah.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. Halakar da garuruka da nace ina halakar da su, ba wai kawai in na ga dama sai in halakar ba ne, a'a, sai na ba su jin daɗi, na aiko musu manzo yayi gargaɗi, yayi gargaɗi, sai sun ce lalle azabar ta zo mana in dai gaskiya ne, sannan azabar take zuwa. In azabar ta zo sai mu gaya muku wani da inna nan narisul arda man alaiha. Dawa duk duniya ma gaba ki ɗaukar za ka tadda ba kowa, ba kowa, dukiyar duniyar da mulkin duniya duk ba kowa, Allah ya gaji abinsa, dama na sani. Ba na harkar da gari. Wa ma kana rabbuka mulikal qura hatta ba'atha min rasulan. Ubangijinka ya Rasulullah baya halakar da gari sai ya aiko manzo a garin, ko ummar qura man haula ne, ko kamar Makka garin ka ɗin nan, ko kuma kowane gari dai, sai an aiko manzo zuwa ga manyan garin. Yatlu alaihim ayatina, manzon da muka aika ya karanta musu ayoyin mu, ya musu bayani, ya musu gargaɗi, ya musu bishara. To daga baya in sun ce ba su yarda ba, shi ma za su kashe shi. To nan ne fa nake kawo musu halaka, in halakar da su hatta usai min rasulun. Wa kunna mulikil qura illa wa ahliha. Kaga na halakar da shi, to mutanen garin ne suka yi zalunci, suka nemi kashe manzona kamar yadda suke neman za su kashe kaɗin nan. Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi li yukhrijuka minha wa idhan la yarjuna khalfaka illa qalila. Yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna yamkuru Allah. To a wannan lokacin ne za mu halakar da mutanen gari, ko mu fidda su mu halakar da garin, mu fidda mutanen mu na kirki mu halakar da garin kamar yadda muka yi wa Annabi Ludu, ko mu fitar da manyan mutanen garin mu bar garin lafiya lau kamar yadda za mu yi garin ga mu kai su wani ƙauye mu halakar da su, domin garin yana da alhurma, ba ma so a yi yaƙi a garin, tunda yake mu da kan mun ce gari ne mai alhurma, kada mu keta alhurmar. Allah ya ce inna ma umirtu an abuda rabb hadhihi albaldati allazi harramaha. Wato Allah shine ubangijin wannan gari, shi yayi wa garin alhurma. To saboda haka ne Allah ba zai yadda kuma bayan yayi wa garin alhurma ce bari a yaƙi garin. Sai aka fito da manyan kafiran garin guda 70 aka kashe su a wani ƙauye Badar, aka ɗora manyan su guda 70 a Badar. To sai da aka yi shekara 6 bayan wannan shekara 2, to kafircin da sauran ya yi ɗamara, sun yi rantsuwa sun ce su sai sun yi yaƙi Muhammadu. Wani ya ce ba zai ma sai kwana da matarsa sai an yaƙi Muhammadu, wani ya ce ba zai gyara su masa sai an yaƙi Muhammadu, wani yana goyon dokinsa da abin hawansa, a wannan doki sai na kashe Muhammadu a kansa. Suna ta wannan. To shine fa Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya halatta masa Makka hantsi ɗaya kawai, hantsi ɗaya kawai. Ban taɓa halatta wa kowa wannan gari a yaƙi ba sai kai, kai ma hantsi ɗaya na baka, bayan da kuma zan halatta wani ya yaƙi a garin ba. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hijira tana da shekara 8 ya fito yana tafiya daga Madina ya zo kusa da Makka ya kwana, washe ran Alhamis, washe gari da safe ran Juma'a ya zo ya ci garin. Ya ce garin bai taɓa halatta wani ya yaƙi garin ba sai ni, ni ma ɗan lokaci ne da hantsi ɗaya aka bani dama, ko ba zai sake halatta ga wani ba. Wa ma kunna mulikil qura, mu ba masu halakar da waɗansu garuruka ba ne, illa wa ahluha zalimuna, sai dai mutanen garin sun yi zalunci, sun yi kafirci, sun yi wa manzon mu jafa'i.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها
الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. Allah yana gaya wa mutanen Makka da mutanen duniya gaba ɗaya tun daga lokacin har tashin kiyama. Ya ku jama'an duniya, wanda annabi yake muku magana kuna ƙi, wanda annabi ya zamani da su kenan, wanda malamai suke karanta muku littafi kuna ƙi, an muku kowane irin bayani, an ajiye muku akwatin Allah waje ɗaya, an ajiye muku akwatin wani abun banza ko menene dai, ko shaidan ne, ko fir'auna ne, ko dodo ne, ko ƙato ne, ko menene, akwatin da waje ɗaya. An faɗi Allah abin da yayi da abin da yake yi. An ce wani kuma ya hau ya faɗi abin da dodonsa yake, dodon nasa ko fir'auna ne ko shaidan ne ko menene, shi ma ya faɗi. Har yanzu ba a samu wani wanda mutane sun sha faɗin abu kaza bai dace da zamani ba, abu kaza bai dace da zamani ba, yanzu zamani ya ci gaba sai kaza da kaza. Har yanzu mu taɓa samu wani ya ce wannan sama ta tsufa a naɗe ta mu za mu kawo wata, ƙasa ta tsufa a naɗe ta mu za mu kawo wata sabuwar ƙasa, ba samu ba har yanzu. Ashe kenan Allah shine mai sama, shine mai ƙasa, shine mai komi, shine mai kowa. Allah ke cewa ma utitum min shay'in, abin da yake hana muku bin annabi da bin gaskiya a kowane lokaci, to dan abin da aka ba ku ne na duniya, kada ku rabu da shi ko kada ku rasa shi. Me neman sa yana ce in na bi su ba za a bani ba, wanda ya samu ko ce in na bi su za a raba ni da shi. Iyaka abin da yake hana ku bin gaskiya kenan, ko dukiya ko mulki. In na bi gaskiya to za a raba ni da mulki na, ko in na bi gaskiya za a raba ni da dukiyata, ko in na bi gaskiya mulkin da nake nema ba za a bani ba, ko in na bi gaskiya kuɗin da nake nema ba za a bani ba. Haba jama'a, in ji Allah. Kuma ta'ul hayatid dunya, dan jin daɗi ne fa kaɗan na duniya, wa zinatu, dan jin daɗin duniya ne kaɗan. Bare kissanta muku wani a nan gaba, wato makullan dukiyarsa ma sai katti ne suke ɗauka ba ƙato ɗaya ba, makullan kayansa ma, amma ya mutu. Sai me? To da haka jama'a musulmi, don Allah, tunda muka ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah, mun yi imani da Alƙur'ani, da Allah mu ta ƙoƙari, maimakon mu ce muna jin tsoron mutane amma ɓangaren Allah ba damuwa, gara mu ce muna jin tsoron Allah ba damuwa. To mata'ul hayatid dunya zinatuha. Malamai sun ce idan mutum ya tashi neman duniya, musulmi idan ya tashi zai nemi duniya, mulki misali, domin shine kokowa, mulki shine yake yin kuɗi dama. In ka tashi kana musulmi neman duniya, sai shaidan ya kira ka, yaka duniya kake nema? Ka ce eh. To ai sai an hada da mu, baka san Allah ya sa wannan kayan a hannun ba, mu ne dillalan wannan kayan, sai an hada da mu. To sai yaya? Ah, sai yaya? Ai ka sani ni ne aka naɗa ni wannan mulki, dina na jefar, aka naɗa ni wannan mulkin, kai ma ka jefar ka zo a tafi da kai. Sai mu ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, me duniya kwana nawa zan yi, ba ruwana, in dai wai sai na bar addini ne tukuna in samu duniya, me duniya, a'udhu billahi. To shikenan, shari'a ce, to shikenan, ashe ba ka zo kenan. To wai ba yadda za a yi ne? To ka ce ba za ka jefar da addini ka, wallahi ba zan bar addini na ba, don dai duniya wallahi ba zan bar addini na ba. To shikenan, ba yadda za a yi. To eh, akwai yadda za a yi. Ina ce da ba za ka jefar ba, amma akwai jingina. Ka bani jingina hankalinka, ka bani jinginan idonka, ka bani jinginan kunnenka, to za a samu. Ka je da addinin ka kai dai, amma za a samu. Shikenan sai mulki ya samu. Idan mulkin duniya ya samu, wato ina nufin wannan mulkin duniya duka fa irin mulkin su Bilkisu ne da su Samudawa, ba na su Abubakar da Umaru da Dawud da Sulaimanu ba. Shi kan dama a rubuce yake, daga Allah yake zuwa gaba ɗaya, babu ganin shaitan kusa da wuri. Ashe ba harkar shaidanu ba ne. Su shaidanu tanazzalu ala kulli afakin asimin ne, ba irin waɗannan suke zuwa kusa da su ba. To idan ka karɓi mulkin ko ta hanyar demokaradiyya din ko ta hanyar musulmi, ka riƙe sosai. To idan malamai sun maka wa'azi, sun maka wa'azi, sun maka wa'azi, idan wa'azin da suka yi maka nan ba zai taimaki mulkin ka ba, to baka ji ba, saboda kunnen baya nan, yana wurin ajiya, yana wurin shaidan. Idan malamai sun nuna maka, ka duba fa, Kaza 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 kaza, in fa kaza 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 kaza, su gaya maka gaskiya, ka duba ka gani fa. To in dai ka duba ɗin nan ba zai taimaki mulkin da yake kai ba, to bai gani ba, saboda idan yana wajen shaidan wurin jingina. Idan ka shirya masa nasiha, nasiha ga yadda za ka yi abu ya kyau, ga yadda za ka yi, sai ka gama ya ce bai fahimta ba, don hankalin baya wurin, yana wurin shaidan. Sai dai in kai masa wa'azin da zai taimaki mulkinsa, ba ku ji Allah ya ce adiyu Allah wa adiyu rasul ulul amri minkum ba, to wannan zai ji. In wa'azin zai taimaki mulkinsa to zai ji. In wa'azin naka da ka nuna masa zai taimaki mulkinsa zai gani. In wa'azin naka, nasihar da ka shirya masa in za ta taimaki mulkinsa zai fahimta, amma in ba wannan babu, don hankali yana wajen jingina, kunne yana wajen jingina, ido yana wajen jingina, amma fa ana tare da addini. Amma don dai duniya ba zai rabu da addininsa ba, amma hankalinsa da kunnensa da idon suna wajen jingina. Saboda haka ne yawancin mutane ba sa son saduwa da malamai. Wa in su da malamai za su gaya musu maganganu irin maganganun sun nan, wallahi sai ta yi maka da hankali. Saboda haka su kauce malamai, tsakanin da malamai sai ranar neman addu'a su aiki wani. Wajen an sadu da malamai to zai gaya musu wani abu wanda ba za su ji daɗin sa ba, ko zai nuna musu, ko zai shirya musu wani shiri wanda ba za su ji daɗi ba, saboda da hankalin da kunnen da idon suna wurin jingina wajen shedan, amma akwai addini akwai mulki. To banda haka idan ya ce wa ma utitum min shay'in, duk abin da aka ba kowane iri ne, in dai na duniya ne, in mulkin ne, in kuɗin ne, in farin jinin ne, in jama'an ne, fa mata'ul hayatid, dan jin daɗi ne dan kaɗan, wa zinata. Wa inda Allah khairu ma abdi, abin da ya saura wurin Allah na lahira aljanna da abin da ya fi aljanna shine yardan Allah, wallahi ya fi muku duniya da da ke cikin duniya. Malamai sun ce in ka zo ƙofar gidan mutum kaga mutane wata wata, ga motoci kanana, ga manya, ga sababbi, ga new modern, wata wata, kace ina son ga mai gidan nan, in ya fito, kai ne wannan gida, ai duk wannan abubuwa naka ne, eh, ka rubuta sunansa, ka rubuta tarihi, ka tafi. Bayan shekara 50 ka dawo, in ka tadda shi ba za ka tadda abin ba, in ka tadda abin ba za ka tadda shi ba. In ka dawo ka ce ina ka tadda abin wata wata kamar da, sai ka ce ina neman mai gidan nan. Sai wani saurayi ya fito ba hula, ce gani wani abu ne? Da mai gidan nake nema. A wani abu ne? Mai gidan nake na. Ai to ai da kike magana. Sai ai gidan sunan sa wani dan wani wani kamar kaza. Oh, baba ne, Allah sai ji Allah ji kare a yara su. Ko ko ja baba ne da Allah sai wajen baba, ya tsoho ya fita kenan. Ya tsoho ba ya fita kenan. To iyakan duniya kenan fa. Ba za ka ji daɗin duniya, ka ji daɗin duniya sai ka kai shekara 21, bakwai sau uku. To nan ne za a so mu yi da kai, ka zama namiji kenan, jagora. Kai ba biri ba, kai ba kare mutum ne, kai ba kare ba, kai malami ne, kai ba jaki ba, kai jagora ne. To in ka kai wannan matsayin shekara 20 ka isa jagora kenan, babban mutum. To daga nan idan aka ƙara shekara 21, aka sake ƙara shekara 21, 63, to bayan abin da ya biyo baya kan ba za ka ji daɗin waɗansu abubuwan ba. Musamman in ka sake ƙara 21, nawa kenan? Ga 63 ga 21, eh? 84. To kai da kanka ne za ta ai wannan abu yanzu kan sai yara, in mulkin ne za ka ce sai yara, in kuɗin ne za ka ce sai yara. Kaga ka fita kai da kanka yadda ka fita duniya kenan. Kai da kanka ka yadda ka fita duniya. To menene haka? Saboda jama'an musulmi mun riga mun ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da Allah, mun yi imani da wannan alqur'ani. Saboda haka irin wasu abubuwa da muke yi, mu danne musulmi, mu danne musulunci, mu karya kanmu, mu karya musulunci, don Allah daina irin waɗannan abubuwa. Kai ta karya juna, ana kafirta juna, ana zagin juna saboda dalolin da kafirai suke ba da ƙasar waje. A raba hankalin mu, hala mu faɗa don kar mu zama komi. Don Allah ayi wa'azi, a wa'azantu, duk abin da zai jawo mana haɗin kai don Allah a yi shi, duk abin da zai mana haɗin kai don Allah a ajiye shi, a fuskanci Allah. Yace wallahi wato wannan abin da ya sauro wajen Allah na aljanna shine mafi fifi, shine mai dawama. Afala taqina, ba ku da hankali ne, inji Allah.
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم يوم القيامة من المحضرين.
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. Allah ce ina tambayan ku, na ce muku man ja'a bil hasanati fal ashru amsalha, na ce muku innal ladina amanu wa salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun, na ce muku wallazina kafaru kaza ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki an shirya musu aljanna. Aljannan nan akwai ma la ainun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu. In ka shiga aljanna wato ba mutuwa, ba tsoro, ba bakin ciki, duk abin da ba shi da kyau babu shi aljanna, sai abu mai kyau mai jin na jin daɗi, kullum ƙaruwa yake yi har abada. Kuma banda duk abin da malamai suka faɗa maka na aljanna, akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, bai taɓa jin su a zuciyar wani ba. A cikin aljannan ma tukuna balle ganin zatin Allah. Duk yana gaban ka in ka yi imani ka yi kyakkyawan aiki na ɗan ƙaramin lokaci, ɗan ƙaramin lokaci, bakwai uku sau uku. To wannan wanda aka yi masa wannan alkawari kuma dole ne zai mutu ya tadda wannan alkawari. Inna Allah hashtari min anfusahum wa amwalahum bi anna lahum janna. Ya yi daidai da wanda aka yi masa alkawarin kuma ba a ɓoye masa ba, ya yi daidai. Idan mutum an kora shi ya je wuta fa, Allah kiyaye, Allah kiyaye, sai mala'iku su tambaye shi, wasiqal ladina kafaru ila jahannam zumaran hatta idza ja'uha futiyat abwabuha wa qala al-khazana alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala. Ke a kora mutane ta kulle, a kulle za a same ta, domin kullum in za a kai fursoni a kurkuku ba a buɗe za a samu ba, a kulle ne. Ko hotel ne kullum a buɗe, amma kurkuku a kulle ne. Hotel ne ke buɗe kullum dare da rana yana buɗe, amma kurkuku kullum a kulle ke. Saboda haka ne wasiƙar da ta kawar rabbu da zumaran hatta za ja wa futihat abwab, alhali ƙofa na buɗe. To da an kawo wurin kamun a buɗe ƙofar wuta a jefa cikin wuta, sai mala'iku su tambaye su, alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Ya aka kuka biyo wannan hanya tun daga duniya ba a kulle take, domin hanyar sabon Allah ta kafirci kullum ba Allah ya kulle ta ce iyaka ne, in za ka wuce sai dai ka ƙetare, tilka hududullah fala ta duha. In za ka yi sabo sai ka ƙetare fa, ba hanya ba ne. Tilka hududullahi iyakoki ne Allah ya su ce kar a nan, danja an rubuta danja, sai dai ka tsallaka. Fala ta duha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika hum zalimun. In kuka tsallaka kaje da kanka, duk abin da ya same kai ka zalunci kanka. Sai a ce maka ya aka yi ka biyo wannan hanya, ga hanya a buɗe, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Hanya aljanna kullum a buɗe take, sai bi ne kawai, amma hanyar wuta kullum an kulle, sai dai ka ƙetara. Ka iso nan ba a karanta maka ba ne? Alam ya tukum rusulun minkum, manzanni ba zo muku ba ne, ko magadan manzanni malamai ba zo muku ba ne? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyi filla filla, ga hanya aljanna daga duniya ma a buɗe take, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, sai bi kawai. Hanyar wuta ku a kulle take, tilka hududullah fala tasluha, kar ku ketara. Ya aka yi haka? Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma sun riga sun muku gargaɗi irin wannan muguwar rana tana zuwa, gashi ta zo din. Haka yake. Walakin haka gari wata nazar ce ba ku da hankali ne, ba ku haji ba, ina law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sayyid. Ina ai ba mu da hankali, hankali na jingina wajen shaidan, ba mu da kunne, kunne yana wajen jingina wajen shaidan. Law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sayyid. Mai hankali ya kawo kansa da kansa a nan, ba mu da hankali. Fatarahu bi dhanbihim, da kansu ka laifin su da bakin su, fa su galli ashabi sayyid. Saboda haka jama'a, da mu ake yi fa, ba da kafiran Makka ba. Kafiran Makka sun riga sun wuce, mutanen kirkin sun da abun kirkin su, mutanen ba su yanzu da mu ake magana. Kada mutum ya rudu da duniya ya ɓata addininsa don duniyar wani ta kyau. Sharrun nasi man azhaba dinahu li dunya ghairi. Mafi munin mutane ba wanda baka wanda ya ɓata addininsa don duniyar wani ta kyau. Ubangiji yana cewa Afala taqilun? Afa man wa'adnahu wa'adan hasanan, yanzu wanda muka yi masa alƙawari mai kyau zai shiga aljanna, kaman matta'na mata'al hayatid dunya, ya yi daidai da wanda muka ba shi ɗan jin daɗi ɗan kaɗan. Shi jin daɗin ma ba hana ka ba, don komi mulkinka ba za ka samu mulki ya kai Annabi Sulaimanu ba, tunda ya roƙi Allah kada ba wani mulki ya kai nasa har abada. Komi mulkinka ba zai kai Sulaimanu ba. To amma bawan Allah ne, manzon Allah ne, mursali daga cikin manyan bai hana shi ya koma aljanna ba. Kuma komi dukiyarka wakil ba za ka yi Annabi Ibrahim ba, don kullum yayi baki alƙur'ani to yana yanka musu bijimi. Yanzu kamar ni ɗin nan kullum na yi baki yanka musu bijimi, kullum ba yayi baki ja'a bi ijli sai zaka ya ja'a bi ya kawo naman maraki, naman naman kowa ne yake ko baki kullum ake samun su. A sai ka sani da dukiya kenan. Ga wani annabi na sai da yasa annabi dan uwansa ya masa kiwon dabbobi saboda da dukiya kenan. Saboda haka dukiya ba ta zama alamar mutum ya zama dan wuta in yayi dukiya duniya. Mulki baya zama alamar mutum ya zama dan wuta in yayi mulki a duniya. A'a, kai mulki ya kamanci mulki irin na Allah, irin na Annabi Sulaimanu babansa. Kai dukiya irin ta Abubakar, banda irin ta Karuna wanda maganar ta zai zo nan gaba. Saboda haka Ubangiji ya ce afaman wa'adna wa'adan hasanan, yanzu don Allah wanda muka riga muka yi alƙawari da shi wa'adan hasanan, alƙawari mai kyau na shiga aljanna har samu yardan Allah in an kai wurin. Kaman matta'na mata'al hayatid dunya, ya yi daidai da wanda muka dan jiyar da shi daɗin duniya kawai ce shi kai ya ishe shi, dama abin da yake tsakanin da Allah ya ce wa Allah rabbana atina fid dunya wa lam yurid illa zalika wa mablaghun min al-ilmi. Dama bai san komai ba sai duniyar kada ita kuma ya roƙa, iyakan abin da ya sani kenan duniya. To wannan wa malu bila tajmin khalaq, bai da wani yabo kenan a lahira. To don Allah mu hankali, kada bata hankalinsa ya bi duniya ya bar addini. Kamar mata'na mata'al hayatid dunya summa huwa yawmal qiyamati min al-muhdarina. Ko mutumin fa ba kaman duniya ba ne, in kai laifi ana neman ka ruwa a jallo, in ka ƙetare ƙasa ka tsira. A ni ban samu na yi attending ba, amma na tura lauya. Min al-muhdarina, dole kai attending kai da kanka. Ba za ka ce ai na tura lauya ban samu attending ba, na tura lauya ko na tura suwa ne, ba zai yi ba. Kai da kanka ne zaka zo a nuna maka ta ikra kitabaka, karanta da kanka. Duk an gaya maka kaji, to ga ranar da kake cewa ƙarya ce, afa sihirun haza, ba ka ce sihiri ne, to ga wani sihirin ma sihirin ne wannan ko a wantum la to islauha, shiga wuta kawai. Ya jama'a, kowa yi ƙoƙari tun daga yanzu ga cikin rayuwarka zaka ji gaskiya, ka gane gaskiya. Kada ka yadda ka bi son zuciyar wani. Annabi ba an ce maza wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kar ka bi son zuciyar mutane. Annabi ma balle mu yana masa magana irin wannan, to da mu ake ba da shi ba, shi sallallahu alaihi wasallam masu ne.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum taz'umun. Ranan tashin kiyama, fa nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin. Za a tara mutane a tambaye su shin an aiki manzanni zuwa gare da amsa. A tambaye manzanni shin da muka aike kun isar da aika, su ba da amsa. Wa yawma yunadihim, ranan da Allah zai kira mutane, fa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun. Ya ku kafirai masu bautan dodanni ko masu bautan katti ko masu bautan shedan ko masu bautan son zuciya, ina allolinku wanda kuke bautawa kuka bar bauta mini? A ƙaryanku kuna da allolin da kuke cewa su ne allolinku, ni ba naku ba ne. Zalika wannan la maula allazina amanu wa annal kafirina la mawla lahum. Ina suke? Sunna. Mu ne suka bar da mu, ga sunan Allah kai musu azaba. Sai Allah ya ce a'a, ai in su sun ɓadda ku, su ma waɗansu ne suka ɓadda su, kuma ai kun ɓadda waɗansu. Sai suka ce hawa waɗannan da muka ɓadda su, a gawainahu mun ɓatar da su ne kama gawaina, yadda mu ma muka ɓata, mu ma na gabanmu ne suka ɓadda mu.
Tabarrana ilayka, yanzu ka ba mu da kowace magana, mun koma gare ka Allah, mun tuba. Ina, ai ba lokacin tuba ba ne, an bar tuba daga can duniya. Sun ce sun rabu da dodanni, sun rabu da komai da manyan su biyu, sun koma sun zama na Allah, Allah ya karɓe su. Allah ce ina, ba wannan wurin ba ne. Tabarrana ilai ma kanu iyana ya abudun, ƙarya suke yi, ba su bauta mana ba ma. Ai me suka faɗan mu, me suka yi mana suka ce sun bauta mana? Mu ba zama abin da suke yi ba. Sai a tambace wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil malaikati a haula iyyakum kanu ya'budun, qalu subhanaka anta waliyuna min duni bal kanu ya'buduna jinna aktharuhum bihim mu'minun. Sun waɗannan ku ne suke bautawa ya mala'iku? Domin akwai Larabawan da suka bauta mala'iku, wai suna ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, Allah zai karɓe su. Sai a tambayi mala'iku, mala'iku ba ruwanmu, ba ruwanmu, sun dai sun bauta wa aljannu ne, da yake muna ɗan kama da aljannu, ba a ganin mu a duniya, ba a ganin aljannu a duniya, suka yi tsammanin mala'iku suke bauta. A'a, bal kanu ya'buduna jinna, aljannu dai suke bautawa. To wa yawma nahshuru jami'an thumma naqulu lil ladzina ashraku makanakum antum wa shurakaukum fa zayyana bainahum wa qala shuraka ma kuntum iyana ta'budun fa kafa billahi shahidan bainana bainakum in kunna an ibadatikum lakafirin. Sai doron ce ƙarya ne, ba su bauta mana ba, ƙarya suke, ba su bauta mana ba. Sai Allah ce to gashi yanzu kuna kin juna, da kuna son juna, yanzu ga kowa yana nisantan dan uwansa, shikenan duk dai ku tafi wuta. Auzu billahi.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. To za a kora shiga wutan kenan, sai Allah ya sa a tsaye da su. Ku kira dodanni wanda su zo su hana ku shiga wuta, ai ranan ceto kenan. Ku kira dodanni su zo su hana ku shiga wuta, ai ranan da ibada take amfani kenan. Ku kira su. Wajen fada'uhum falam yastajibu lahum, sun kira su ma ba su da ikon amsawa, su ma za a tura suna cikin wutan tare da waɗannan ɗin. Wara'ul azaba, sun ga azaba dai a fili, suna ce rabbana absarna wa samina farjina na'mal salihan inna muqinuna. Yanzu kam Allah a komar da mu duniya, mun haɗa shawarar mu, in mun koma duniya ba za mu ƙara yin kafirci ba, ba za mu ƙara bautan dodo ba, za mu karɓi maganar annabawanka, za mu karɓi maganar malamai magada annabawa, a mai da mu duniya. Ce ina, ai maganar duniya an riga ɗauke gada tsakanin duniya da lahira, ita ce barzakhu, an cire, ba komawa duniya. Wa qila ujrakakum fada'awhum falam yastajibu lahum wa ra'u al'azaba, sun ga azaba, law annahum kanu yahtaduna, da ina ma da sun shirya, suna ce ina ma da sun rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimina, ina ma da sun shirya kamar yadda yan aljanna suka shirya.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtum al-mursalin. To an yi magana da dodanni da masu bautan dodanni, an ji ƙarshen maganarsu. To yanzu za a yi magana da al'umma tsakaninsu da annabawa. Ya ku jama'ar annabi Nuhu, ya ku jama'ar annabi Hudu, ya ku jama'ar Annabi Salihu, ya ku jama'ar Annabi Ludu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da sauran dukkan annabawa. Maza ajabtumul mursalin? Shin da na aiki manzanni da suka ce muku anubudullah ma lakum min ilahin ghairu, me kuka amsa? Ku zo ku bauta wa Allah, Allah ne ya aiko mu zuwa gare ku, bauta masa, ku kadaita shi, ku daina bautan dodo. Me kuka ce wa annabawa? Me kuka ce? Sai su ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, ba wanda ya taɓa zuwa ya ga wani irin wannan rana tana zuwa. Ina, ba wanda ya taɓa, ba wanda ya taɓa. Sai a kira annabawa a tambaye su. Yawma ju'alu rusula fa yaqulu madha ujibtum, qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Sai a kira manzanni ce ashe da na aike ku ka ba, menene aka amsa muku da kuka kira zuwa gare ni? Saboda tsoron Allah su ce wallahi ya Ubangiji, ba mu da abin da za mu amsa yanzu, kai ka fi kowa sanin abin da yake bai da abin da yake bayyane. To shikenan sai a kira, za a yi shari'a kenan, sai a kira annabi Nuhu, zo da al'ummarka, menene tsakaninku da wannan?
Ka isar da aika? Mun tambaye su ce baka isar da aika ba. Ce ya Allah Ubangiji, na isar da aika, na isar da aika. An anzir qaumaka min qabli yati azabun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'a'i illa firaran wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbaran thumma inni da'awtuhum jiharan thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israran fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ya faɗi duk abubuwan da ya faɗa su da daddare, na yi musu wa'azi, na kira su da rana, na yi musu wa'azi, na kira su cikin jama'a, na yi musu wa'azi, na kira su ɗaya ɗaya, na yi musu wa'azi. Ba yadda ban kira su ba, amma sun ki, sun ce la tazarunna alihatakum wa la tazarunna wuddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasran wa qad adallu kaseera. Haka ne mutanen Nuhu, kun ce ba wanda ya taɓa zuwa ya gaya muku wannan rana. Ga Nuhu na ya ce ya isar da aika. Domin nan Allah akan kujeran alƙalanci zai zauna yana jiran shaidu. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Alƙali zai zama ya san komai da komai, an kawo masa littattafai, an kawo masa jawabai. Sai kafiran annabi suka ce ko kaɗan gashi nan, gashi nan, ko kaɗan bai taɓa zuwa ya gaya mana komai, gashi nan, gashi nan. To Nuhu ka ji an ƙaryata ka, an kace baka faɗa ba. Ce wallahi ya Ubangiji na isar. Wai kana da shaida? Ina da shaida. Wai shaidanka? Al'umma ne Muhammadu sun sani. Sai a kira mu zo mu ba da amsa. Li yakuna rasul wa takunu shuhada alaykum, li yakuna rasul shahida alaykum wa takunu shuhada wa salan. Sai kira mu zo mu ba da amsa abin da ya gudana. Sai mun gama ba da amsa, sai Allah ya ce mutane ne kun ji an ba da amsa, an gaskata Nuhu na ya isar da aika. Ƙarya suke yi, sun san mu ne, zamanin mu ɗaya ne, mu bai yadda ba, zamanin ba ɗaya ba ne, ina suka san balle suka san Nuhu, balle suka san mu yadda ba. Sai Allah ya ce to kun ji ba yadda da shaidar ku ba, ko kuna da wanda zai zo ya yadda cewa abin da kuka faɗa gaskiya ne? Kuna da shi? Muka ce muna da shi. Waye shi? Mu ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ce magana ta kare, magana inda annabi ya shaida magana ta kare. Shikenan annabi Nuhu kai gaskiya, ka isar da aika, ko kuma ka bar ku ta huta, kun yi ƙarya. To haka za a yi shari'o'in annabawa duk gaba ɗaya. To shine Allah yake cewa ran da za mu kira mutane mu tambayi dodanni, mu tambayi waɗanda suka bauta dodanni, mu tambayi al'umma, mu tambayi manzannin da muka aika wajen al'umma. Haka za a yi ran nan.
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
فعميت ويوم يناديهم فيقولوا ماذا أجبتم المرسلين فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. Sai duk labari ya bace musu, ba da amsa kirki duk ta bace musu, ko je ma ja'ana min bashirin wala nazir, su rasa dai amsar da za su bayar ta kirki wanda za a riga. Fa amiyat alaihim al-anba'u yawma idhin fa hum la yatasaaluna, ko ba za su tambayi juna ba, ba juna, wala yuzanu lahum fa yataziruna, kuma za a ba su hanzari dama su ba da hanzari ba.
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Wa amma man taba wa amana wa amila salihan fa asa an yakuna min muflihin. Ya jama'a, wannan wuri mai ban tsoro, mai firgita, amma fa ba mai firgita ba ne wurin wanda ya tuba ya bauta wa ɗaita shi ya bi Annabi Muhammadu. Ba abin tsoro ba ne, ba abin tsoro ba ne wannan lokaci a wurin wanda alal kafir, asirun alal kafirina ghairu yasirin, asirun alal kafirina. Rana ce mai wuya amma akan kafirai da masu da abokan su masu raka su. Kamar yadda muka yi magana dai kwanan ba, muka ce shi fasiki musulmi, fajiri musulmi, azzarai ba ne, abokan kafirai ne, kafirai ne suka koya musu aiki irin na kafirai. Mumini baya shan giya sai dai musulmi. Mumini baya sata sai dai musulmi. Mumini baya neman mata. Mumini baya warware alkawari. Mumini baya zaɓen abin da Allah ya ƙi ya bar zaɓen abin da Allah ya so. In Allah ce la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, to mumini ba zai yadda ba. Sai dai abin da Allah ya nuna masa shi zai yi. In Allah ya ce masa wannan maƙiyina ne, maƙiyinka ne, kar ka zaɓe shi, ka ce ya fi kowa. To musulmi zai iya yin haka, amma mumini ba zai iya ba. Yace to wannan rana tana da wahala a fama man taba, amma duk wanda ya tuba ya bar kafirci, in ku azzalimi ne ya bar zalunci, In ko fasiki ne ya bar fasikanci, in ko fajiri ne ya bar fajiranci, to shi kam wa amana misalin fa asai ulaika an yakuna min muflihina, zai zama daga cikin masu samun babban rabo wanda muka ba ku labari, muka ce qad aflaha almu'minun alladhina fi salatihim khashi'un, har zuwa ulaika humul warisun allazina yarisuna firdausa. Duk wanda ya tuba ya bar kafirci ya zama musulmi, ya tuba cikin musulunci ya bar fasikanci da fajiranci ya zama salihin bawan Allah, to ba wahala. Ai mala'iku ne za a sa su tare ku in kun taso daga kaburburan ku, wata talaqahumul mala'ika hadha kuntum tuwarun, ku zo nan ga wurin zama. Ranar da aka yi muku alƙawarin nan ga wurin zama, a sa su a kujeru ƙarƙashin al'arshi, ƙarƙashin inuwa, su ba tsoro gare su, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. To me zai hana mutum ya nemi irin abin da zai mai da mutum irin wannan? Ka kuna jin dai maganar taba wa amana wa amila salihan. Taba, idan mutum kafiri ne ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, taba, ya tuba ya bar kafirci, ya zo musulmi, an koya masa sallah yana yi, shi kenan ya zo musulmi. Amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni, la yasriqu sariqu hina yasriqu mu'minun, la yashrabu al-khamra hina yashrabu mu'minun. Yace lokacin da mai zina yake zina, in musulmi ne musulmi ne, amma ba mumini ba ne. Lokacin da barawo yake sata, in musulmi ne musulmi ne, amma ba mumini ba ne. Lokacin da mai shan giya yake shan giya, in musulmi ne musulmi ne, amma ba mumini ba ne. Domin imaninsa zai hana shi shan giya da neman mata in yana da imani. To in an faɗi wannan, fama man taba wa amana wa amila salihan, ga tuba ga ayyuka mai kyau, farillai da wajibai kenan. To daga ba in kana so ka rabu da miyagun ayyuka, fajirci da fasikanci da zalunci din, to nan kuma sai ka sake sabon tuba, sabon tuba. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi. Ya ku mutane wanda kuka imani da farillai da wajibai, to ku sake yin imani sabo na nafilfili wanda zai ba ku yardan Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi. Ya ayyuhal ladzina amanu kum ala tijaratin tunjikum min azabin tu'minuna billahi. Imani na biyu. To saboda wannan ne ake shiga hanyar bayin Allah salihai, don saboda alhurmarsu, yadda wani zai sha wahala kai ba za ka sha wahala ba, kana da mai gida, ko mai gidan ba zai ɗauke ka ba sai da sharuɗa da sa hannu. Ko da aikin gwamnati muhimmin aiki in za ka shiga dole sai da sharuɗa da sa hannu da yarjejeniya. Saboda haka ne misali kana tsoron wannan rana za ta wahal da kai, yadda ake ba da tsoro ina ko ba kurari ake ba, gaskiya ba wai ban tsoro ne kadai ba, gaskiya ne. To in ka ji tsoron wannan rana sai ka je wajen wani malami, ka ce ka ji labarin sa, ko sunan Sidi Abdul Qadir radiyallahu anhu, ko sunan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ko Aliyu Shazali, ko Naqshaba, duk dai wanda cikin bayin Allah wanda in sun karɓi mutum ba zai ga azaba a lahira ba. Ya bar kullu unasin bi imamihim. To in ka je wajen sa kace ina so a sa daga cikin mutanen da in sun je lahira ba za su sha wahala ba, na ji an ce akwai wasu bayin Allah in sun je lahira la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. An baka dama ka ɗauki irin waɗannan mutane, kamar da mutum a baki daman ɗaukan soja ko ɗaukan ɗan sanda masu nema su je wajensa. Na zo wajenka, ko Sidi Abdul Qadir masalan, ko Shehu Tijani. Abin da za nake buga misali da waɗannan su ne shehunan da shehunanmu suka yi riko da su a wannan ƙasa, Fodiyawa da mutanen mamlakar Borno, duk malaman su Tijani sai Sidi Abdul Qadir. A Borno zaka ji Abba Tijja, a Kano zaka ji Tijani, a Sokoto zaka ji Tijani, zaka ji Abdul Qadir. To duk da waɗannan yana nuna cewa su ne shugabannin shugabanninmu. Amma in ka zo wajensa ba zai ce shi kenan na ɗauke ka ba, a'a, ni fa bi na yana da wahala, zaka iya? To a gaya mini ma in zan iya, ai zan ji. In fa zaka bi ni kullum sai ka istighfari 230, Shehu Tijani kenan yake magana. Kullum fa sai ka yi salatin Annabi 262, kullum fa sai ka yi la ilaha 300. Zaka iya aikin kenan banda sharuɗa. A to wannan kam zan iya mana. To sharuɗan kuma in fa ka soma ba bari. Dama ai Ubangiji ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Kuma za ka yi sallah cikin jama'a, kuma za ka yi biyayya wa iyayenka, kuma za ka yi kyauta zato tsakaninka da kowane musulmi, ka ce bawan Allah ne mutumin kirki.
Randa ka gan shi yana zina da idonka ka ce lalle mazinaci ne, amma in ka faɗa a fili fa za a yi maka bulala. To ina za a gan shi balle ka sani? To haka shine ake bin ɗariƙu waliyai. Istighfari ɗaya tak in ka yi shi Allah zai ya ce ya gafarta dukkan zunubi ka gaba ɗaya. Balle ga sauran 230 ɗaya babu. Sauran za su yi maka wani aiki ne, inna la yuhibbu tawwabina, Allah yana so za su ja maka babban rabo ne. Wa tubu ila jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna, ya ku ne gaba ɗaya ina kiran ku, ku zo ku tuba ku istighfarin ba ku babban rabo in ji Allah. Wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu. Ku zo ku tuba wa Allah tun daga duniya za ku ji daɗi, zai ba ku falala mai yawa. Fa kun tabu rabbakum innahu kana ghaffar yursilu sama alaikum midraran, zai sako muku ruwa da yawa. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin, zai ba ku ƴaƴa da yawa, dukiya da yawa. Shin in ruwan sama ya zo gonan mai istighfari kadai zai sauka? To saboda haka ne waɗannan abubuwa in ka lizinta kanka ka ɗauka saboda Allah za ka yi. Kuma salatin annabi in kai ɗaya zai maka salati irin nasa guda 10. In kai 10 zai Allah zai maka guda irin nasa zai maka 100. In kai 100 Allah da kansa zai maka salati irin nasa guda 1000. In kai salati 1000 ka faɗa da kafa tare za ku shiga aljanna da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shaidan ya ce kanka yadda kai istawa zalimu shaydanu fa anzum zikrallah ulaika hizbu shaytan. Shaidan ce kanku yadda kai istighfari bara zaka ba Allah me kai zaka istighfari zaka yi bara. To kaga wannan su ne manna'in lil khairi mu'tadin asimin kenan, mai yawan hana alheri, mai shi cikin ikon Allah, mai yawan laifi. Duk mai hana istighfari, mai hana salatin annabi, mai hana la shine Allah yake kira manna'in lil khairi mu'tadin asimin. La ilaha illa ba. Annabi ran da ya zauna wajen Abu Talib ya ce baba ka faɗi kalma guda ɗaya in maka hujja da ita a lahira, faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kuma gashi ya kusa mutuwa, ba zai iya sallah lokacin ba, ba zai iya fidda zakka ba, zai iya komai banda magana a bakinsa kawai. Faɗi la ilaha kalma guda ɗaya maka hujja da ita a gaban Allah Ubangiji na. To jama'a ba dai musulmin da zai ce istighfari ba kyau ko wane shi ya rida daga faɗin haka. Zai ce salatin annabi ba kyau, ba musulmin da zai ce la ilaha ba kyau, amma zai ce ka dariƙa Tijjani da Qadiriyya ba kyau. To a kawo mana sunan Sidi Abdul Qadir da sunan Shehu Tijjani a cikin Alƙur'ani ce kowa ya ba da istighfari da salati za su yi ma amfani, amma banda Sidi Abdul Qadir banda Shehu Tijjani, a kawo mana rubuce. In kuma ba a kawo ba to la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Allah ce bai yadda a wuce a yi masa shari'a wanda bai yi ba. Muna yi wannan don nasiha ne, dole ne a yi nasiha, a faɗakar da mutane, fahimtar da su, domin a lahira ko ranar mutuwa za ka ji mai wa'azi ya faɗi wannan gashi ko na zo na gani yanzu, a lokacin da ba zai amfane ka ba. Wa yawma yanadihim fa yaqulu ma za ajabtum mursalin fa amiyat alaihim al-anba'u wa hum la tazalun fa amma man taba wa amana wa amila salihan, amma wanda ya tuba yayi istighfari kenan taba, wa amana yayi salatin annabi kenan, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa amila salihan ya ilaha illallah kenan. To wannan su ne zai zo min al-muflihina daga cikin masu babban rabo.
وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Wa'annan sahu guda biyu na annabawa da na waliyai din, domin annaba masu gyaran hanyar Allah ne a maimakon annabi Muhammadu kamun ya fito, waliyai kuma masu yin faci-facin hanyar annabi ya gyara ya wuce, su ne za su bi ta su faci-faci abin da son zuciya babbata su yi gyara. Dukkan su abu ɗaya suke, amma waɗannan su ne manyan su, waɗannan su ne mabiyan su. To Allah ce sahun guda biyun nan duka sahun annabawa na gaba da Allah, na gaban Allah ga Allah ga su, da sahun waliyai wanda yake akwai sahu ɗaya tsakanin su da Allah, shine sahun annabawa ne ya kare su tsakanin su da Allah. Su ba su da iko su karɓa wajen Allah, sai dai su karɓa wajen wanda su karɓa wajen Allah. Sahu biyu kenan.
Da nan gaba zaka ji an yi ishara zuwa gare su. Yace rabbuka yakhluqu ma sha wa yakhtar ma kana lahu khiyara. Allah shi yake da ikon yayi halitta ya zabi annabawa yadda ya ga dama, ba wanda zai nuna masa. Allah yake da ikon halitta ya zabi waliyai yadda ya ga dama, wanda zai nuna masa. In kace baka yadda ba, wanda Allah ya zaba annabawa baka yadda da su ba, Allah dai ba zai canja ba. Waliyan da Allah ya zaba kace baka yadda da su ba, Allah dai ba zai canja ba. Wa rabbuka yakhluqu ma sha wa yakhtar ma kana lahu khiyara. Abun ba wurin ka yake ba, ba sai an ce sai ka zaba ba. Ba ka son Annabi Muhammadu, to wa kake so a nada? A Allah ba zai ce haka ba. Ba Yahude, ba ka son Annabi Isa, to wa kake so a nada? Allah ba zai yadda ba Yahudu ya tuba Annabi Isa ba. Ta haka dukkan kafirai Allah ya riga ya zabi annabawansa, ya aiko su, ko ka bi su ka samu alherin duniya da lahira, ko ka ki su ka samu bala'in duniya da lahira. Haka Allah ya zabi waliyai bayan annaba magadansu, ko ka bi su ka samu alherin duniya da lahira, ko ka ƙi su ka samu bala'in duniya da lahira da kunyata. Domin Ubangiji ya faɗa mana, ya ce afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Duk wanda ya ƙaryata wali yayi gaba da shi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya zame masa abokin gaba, su zo su yaƙi shi. Allah ne ya naɗa waliyin, Allah ne ya naɗa waliyin zo yaƙi Allah. To ba zai mutu ba sai Allah ya kunyata shi, masoyan sun zo gaba sai ƙarya kai mana. Wannan ko kunya ta sai haka a gaban sa mabiyan su ce ashe malam ƙarya kai mana a gaban sa. Kishin fil hayatid dunya kenan, wai malkiya lahira kuma su da Allah. Awa tu'minuna bi ba'd kitabi ta kuma ka yadda Allah yana nada annabawa, akwai wahayin annabawa, akwai wahayin ilhama ba. Allah bai nada waliyai, ba wahayin ilhama. Me kenan? Ya yi imani da wani abu na Qur'ani, ya ki imani da wani, kamun ya mutu kowa yake haka sai ya kunyata. Ko bayansa Allah zai yanke bayansa, ba zai albarka ba. Sharri kawai zai dinga tafiya cikin sha'aninsa, sha'anin da ya bari alheri ba zai zo ciki ba. Yanzu misali mutum ya huto ya ce manyan waliyan nan namu Sidi Abdulkadir Jelani, shehun masu Kadiriya, yana daga cikin Shehu Usman Dan Fodiyo, Muhammad Bello, Abdullahi Gwandu, Allah ya kara musu yarda, Shehu Tijjani Rabiyar da shehunan da suka biyo bayan su Umar Futi wanda ya zauna a Sokoto har Bello ya bashi ya aura, har zuwa ga Shehu Ibrahim Kaula da mabiyansu, wa'annan duk kai ka fito kace kafirai ne, waliyai ne ba, amma kace kafirai ne. Kuma annabi ya ce musulmi ordinary ma in kace mai to ɗayan ku ya zama kafiri, balle wannan manyan waliyai. To saboda haka duk wanda ya haka to zai samu tonon asiri duniya da lahira. Misali yanzu a ce gida ne ake kokuwa a kai, wannan yana duka, fita ba gidan ubanka ba ne, fita ba gidan ubanka ba ne. Wato duk musulmin da ya ce maka kafiri ba ya kore ka da gidan annabi, haka ne? Fita ba gidan ubanka ba ne, fita. To sai abu ya zo shari'a, aka je kotu aka ce to ku kawo, duk ku kawo takardun gidan. Sai an duba takardun gida tukuna ayi magana. Kai kawo takardun gida da kake koran su. Jama'a wannan ai ba sai na kawo takarda ba, waye bai sani ba garin nan, kowa ya san ubana, ya san gaji ne mai gina garin nan. To kai akwai wanda ake kora, akwai abin da ka sani cikin magana takardun gida? Ce eh, lokacin da babanmu zai rasu ya ce bai gane hankali yayana ba, don Allah ga takardun nan in ɓoye kada in sanar da shi, ga su. Waye mai gida, wa za a kora yanzu? Eh? To menene takardun gidan musulunci in ba Qur'ani ba? Wai me takardun gidan musulunci in ba Qur'ani ba? Wannan ɓangare suna da mahaddata ma shekara bakwai bakwai ma, wannan ko 70 ma babu. To ne takardun gida suke na musulunci? Kaga Allah ya raba shari'a kenan, shine samun jin kunya a duniya da jin kunya a lahira. Inna shani aka huwa laftaru. Duk wanda ya bayyana kiyayya wa annabi, Allah zai yanke bayan sai kunyata shi. Saboda haka jama'a musulmi, don Allah don annabi, mu haɗa kanmu, mu jefar da waɗannan maganganu, mu komo mu haɗa kanmu. Duk musulmin da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an yadda musulmi ne, bai wa kafiri biza ya je Makka. Saboda haka don Allah maganganu masu ɓata mu taru mu haɗu mu haɗa kan mu zama lafiya. Abokan zaman mu wanda ba musulmi mu nuna musu kyakkyawan zama, mu zauna lafiya da su. Wa rabbuka yakhluqu ma sha'a wa yakhtar ma kana bil khiyara.
Subhana ba zaɓe na annabawa ba su aka bai su zaɓa wa Allah annabawa ba, zaɓe na waliyai ba su aka yi wa Allah, Allah ya ba waliyai ba, a'a. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka ga barin a zaɓa masa annaba sai dai waɗanda ya zaɓa, ya ɗaukaka ga barin a zaɓa masa waliyai sai dai waɗanda ya zaɓa, ya ɗauka ga barin a haɗa masa wani a cikin mulkinsa, ce sai wani ya yarda tukuna wani ya zama annabi, sai wani ya yarda tukuna wani ya zama wali, to ya zama sharikul lahi kenan. A'udhu billahi.
وربك.
To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, mu fahimci juna mu zauna lafiya, Allah ya sa mu fahimci juna da mu da abokan zaman mu zauna lafiya, kowa ya zauna kan sirdin sa inda yake, mu kyauta zato da junan mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana musuluncin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jika mu jin iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da shehunan mu. Allah ya saka shehunan mu da alheri. Masu neman addu'a wurin mu Allah biya bukatun mu da bukatun su. Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya karya ƙarfin da yake karya musulunci, ƙarfin da yake karya musulunci, Allah ya karya ƙarfin da yake neman karya musulunci. Allah ya karɓa mana gafara, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.